Assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wani sabon shiri namu na Duniyar Fasaha. So a bidiyon da muka zo da shi yau, zan nuna muku wata hanya mai matuƙar amfani da ake yin chatting da budurwa ko saurayi cikin sirri. Wani lokacin za ku gani wayar budurwarka ko saurayinki ko kuma wani wanda kuke mu'amala da shi tana zuwa wajen wani wanda ba kwa so wayar ta je wajen shi. So a wannan lokacin yana buƙatar a ce in za a yi chatting ya kasance chatting ɗin nan ya kasance cikin sirri. So wannan hanyar hanya ce mai matuƙar amfani da za ta sa a yi chatting ɗin nan cikin sirri ba tare da wani ya gane me ake nufi ba, ko da ya karɓi wayan nan kuma ya shiga wajen chatting ɗin na WhatsApp. So bidiyon nan specifically mun yi shi ne akan WhatsApp, amma za ka yi amfani da shi a wasu wuraren ba WhatsApp ba. Idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Yanda ake yi shine, farko ka shiga cikin browser na wayarka, kowace irin browser. So na shiga Chrome, wajen da ake rubutun address na searching, sai ka rubuta wannan address da zan baku, 1ty.me. So kun ga wannan website ɗin, shi za ku shiga. Ga website ɗin nan ya buɗe. Yanda ake amfani da shi shine, nan wajen akwatin nan an rubuta "Enter your notes, then press the generate link button" daga ƙasa. A nan wajen za ka yi rubutu duk abin da kake so ka yi rubutu na saƙo. Misali, zan rubuta "How are you?" Kun ga na rubuta "How are you?" So idan ina so na tura, daga ƙasa ga generate link nan da shuɗin kala. Amma kafin shi, ga wani waje nan, "Notify me when the note is viewed." Nan wajen ana nufin a faɗa maka idan an karanta saƙon. Misali, nan sai ka sa email address ɗinka. Idan ka sa email address ɗinka, da zarar an buɗe saƙon, in ka tura shi, za a ma message a ce to an buɗe saƙonka. So mu ba ma so a notifying, misali, sai ka kashe. So nan wajen kawai sai ka shiga generate link. Kun ga mana generating link. Wannan link ɗin kawai sai ka danne ka kwafe shi, sai ka je wajen wanda kake chatting da shi. Misali, gashi na shiga WhatsApp, zan nemo lambar wanda nake so na tura wa saƙo. Misali, zan yi amfani da ɗaya lamba ta, sai ka yi pasting wannan abin da ka kwafo, link ɗin. Kun ga na yi pasting, sai na tura. So wannan shine link ɗin. Kun ga immediately ga saƙon ya zo. To idan ka tura wa budurwarka wannan saƙon na sirri, duk wanda ya zo nan wajen idan ya shiga ba zai yi tunanin cewa wani saƙo ba ne mai muhimmanci, zai zaci wani link ne. Amma ita da ka tura mata ta san me aka turo. So kawai idan ta shiga a wayarta ko a wayarka, sai ka taɓa link ɗin nan, sai zai kai ka wajen browser, sai ka buɗe. Kun gani aka ce "This message will self destruct", ma'ana wannan saƙon yana lalacewa da kanshi. "Once viewed, you cannot view this note again." Idan aka kalla so ɗaya, in aka karanta saƙon so ɗaya, ba za a iya karantawa ba gaba. "If you need access to this information again, please copy to secure location." Idan kuma kana so shi saƙon nan kai amfani da shi a gaba, to sai ka kwafe shi ka ajiye shi a wani waje separate. Ina fata kun gane, so ɗaya ake gani. Kawai ka taɓa view note. Kun ga wannan saƙon da na turo, gashi nan, "How are you?" So haka wanda ka tura zai gani ba tare da wani ya san me aka turo ba. Kuma idan ya gani so ɗaya, ba za a iya ƙara gani ba. Kun gane yayi amfanin shi. In ma wani ya zo ya gani a wayar shi, ba zai gane cewa wannan abin yana da amfani. In ya shiga, ba zai ba shi dama ya shiga ba. Bari in ba ku misali ku gani. Kun ga dai na gani. To zan koma in ƙara shiga link ɗin. Kun gani aka ce "This note is not available." An kalle shi, "The note you are trying to be already accessed", ma'ana an kalli note ɗin nan a baya, an karanta shi, ba za a iya ƙara gani ba. So wannan shine amfaninsa na gaba, wanda in aka gani sau ɗaya ba za a iya ƙara gani ba. Kun ga kenan idan mutum ka tura mai ya gani, ya san ya ga saƙon, ya ajiye shi a wani waje mai muhimmanci, babu wani wanda zai iya ƙara gani ko da ya shiga link ɗin. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko ƙarin bayani ko wani taimako, misali contribution, shawara ce zaka bayar, zaka iya yi mana magana a comment section. Mu kuma insha Allah za mu baka amsa cikin gaggawa. Mun gode sosai, sai an jima.